Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu da muke magana akan yadda mutum yake kamata ya gabatar da shiri a cikin studio ko kuma a wajen studio, a gidan talabijin ko kuma a gidan rediyo. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka kan waɗannan abubuwa da muke tattaunawa. Allah kuma ya ba mu ikon aiki da shi, mu sa shi a aikace, mu je mu gabatar da shirye-shirye, wata rana kuma gaba ɗaya mu gan ku kuna gabatar da manya-manyan shirye-shirye bi idnillah. Da cikin matakai da muke magana akan yadda ya kamata mutum ya gabatar da shiri a cikin studio, a majalisin da ya gabata mun yi magana akan ta'biratul wajh, yadda ya kamata fuskar mutum ya kasance. Daga cikin abubuwa da suke da muhimmanci akan fuskar mutum shine akwai wani abu da muke ce mishi al-ibtisamar diplomasiya, wato diplomatic smile, wato murmushi ne diplomasi. Me ake nufi da shi? Sau da yawa za ga mutum ya zo zai gabatar da shiri, idan ka zo ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala as'adin nabiyyin wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin kaza da muke magana akan kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Na yi murmushi? A ina na yi murmushi? A ina na yi murmushi? Ai na yi magana mai tsayi sai na yi murmushi a wani waje, sai kuma na yi magana. Na'am? A'a, ba nan ba ne. Na'am? Inda na yi sallama. Inda na yi sallama na yi murmushi. Wannan murmushin shine ake ce mishi al-ibtisama diplomasiya. Saboda kakka zamanto misali ka zo za ka gabatar da wannan shirin, fuskan ka misali a murtuke, ka irin over serious ɗin nan, dole ya zamanto akwai wani ɗan murmushi za ka yi domin mai kallo ya sake da kai, ya ji cewa ana tare da shi kuma saƙon ana so a isar mishi ne. So in ka zo misali ka ɗan yi wannan muƙaddiman, za ka yi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai kuma ka koma wannan mode ɗin na farko. Amma ka intabe, ka sani cewa lokacin za ka bar nan ka koma can, akwai wani abu da mutane suke kuskure. Idan aka ce mutum ya yi ibtisama diplomasiya, sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ba zai kuma kai haka ba. Daga murmushi kuma sai ka kuma ka ɓata rai. A'a, daga wannan murmushin a hankali ne zaka koma cikin wannan mood ɗinka na farkon. Misali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin kaza da kaza da muke magana akan kaza da kaza. Ka koma ba tare da kowa ya san cewa ka yi wani murmushi a can kuma ga yadda ka dawo ba. Ka gane? So za ka ɗan yi wannan murmushin sai kuma ka dawo yadda ka fara shirinka na farko, saboda ka tabbatar musu cewa shirin za ka yi ba mai muhimmanci ne. Amma idan ya zama to misali shiri ne misali na ban dariya ko kuma na nishaɗantarwa, to nan tun daga farawa ma za ka yi farawa da murmushi. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin kaza da muke muku kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Da fatan zuwa kasance tare da mu. Yanzu na san yara suna kallon mu suna kaza da kaza. To yanayin shirin ma ya kamata ya zamanto daga first approach ɗinka ya kamata ya ɗauki wannan salon da kake so ka ɗauka. In shiri ne nishaɗantarwa haka za ka yi, in shiri ne kuma misali na serious shiri ne, ga yadda ya kamata ka gabatar da shi. Tayyib. Abu na gaba shine harakatul yadain. Da shi abubuwan da yake takura mutane idan suka zo za su presenting wani abu, za su gabatar da wani abu, shine ina zan sa hannuna. Gashi fa hannunka ne kana buƙatan su, amma yau ga ka a gaban kyamara kuma hannun sun maka yawa, sun dame ka. Wani ya haka, wani ya sa hannu a aljihu, wani ya haka, wani ya haka. Sai ga hannayen gashi sun ma mutum nauyi, ya rasa inda zai sa su. So ba a so ka yi haka, ba a so ka yi haka, ba a so ka yi hakan, ba abin da ake so ka yi. Hannayenka suna da amfani, suna da wani role da su ma za su taka, suna da wani abu da ya kamata su yi. Misali, idan ka zo gabatar da shiri, daga cikin abubuwan suke taimaka mutum ya zama yana bibiyan ka, yana kasancewa tare da kai, shine hannayenka zamanto suna ba da wani saƙo. Misali, an ce misali Allah subhanahu wa ta'ala da yake sama, za ka ce misali ka zo ka fara shiri, misali ka ce mun shaida babu abu bautawa da gaskiya sai Allah. Allah. To dole saƙon shi ma sai ya dinga tafiya da hannunka. Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci sama, ba ka ce Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci sama. To a ga saman can. Allah da ya halicci saman bakwai, Sannan ya halicci ƙasan bakwai. So hannayenka ya kamata su dinga isar da wannan saƙon, kana ba da wannan isharan, su ma suna kasancewa da masu. In ka kalli wasu clips da ake yanzu, za ga cewa banda shot ɗin fuskar mutum da ake kawowa, ana kawo hannayen shi misali. Za kawai an ɗauke fuskar mutum, kawai an nuno hannayen shi misali yana magana haka, kawai hannun shi ake nuna. Wani lokaci an nuna shi ta gefe, wani lokaci an nuna shi ta ɗayan ɓangaren. Na'am.
Malam, yanzu akwai wasu da suke sai kuma su ɗauki hannunsu sai za su yi bayani sai kuma su haka hannun shi.
A cikin gabatar a presenting abubuwa, to wannan kuskure ne. Hannayenka ya kamata ya zamanto ko ka riƙe su haka misali, yanda da za su yi sauƙin tashi ka faɗi duk abin da kake so ka faɗa. Amma lokacin da suka zama suna bayan ka, ko kuma ka yi kamar za ka yi sallah, yanzu aka fara magana sai ka kuma sake su, sai kuma kai a faɗa abin da za ka faɗa. Amma hannayenka suna haka, ko kuma suna tare da kai, ko kuma ba ka yi komai da su ba, suna haka. In sama za ka nuna, in ƙasa ne, in hannayen gaba ɗaya za ka nuna sama da su, in ƙasa ne, so zai zamanto akwai flexibility, akwai sauƙi wajen motsa hannayen. Da shi abubuwa masu muhimmanci shine an-nutqus salim. Duk abin za ka faɗa, ka yi ƙoƙari ka faɗe shi da kyau. Duk kalmar za ka faɗa, ka yi ƙoƙari ka faɗe shi da kyau, saboda kar ka bar wani abu da mutane za su dinga maka dariya cewa ai kalma kaza ma yana faɗanta kaza, ko kuma in yana magana za ka ga cewa ya'ani, ai ya'ani kaza, ko kuma ai kar ka bari mutane su san cewa akwai wata kalma da baka iya rabuwa da ita. Kusan kowa cikin mu za ga cewa akwai wata kalma da kake yawan maimaita, ka sani ko baka sani ba. Ƙila wani lokaci wani abokin kan an daɗe zai ce akwai kalma da kake faɗa kaza. Akwai kalman da misali in ka tashi daga safe har dare sai ka faɗe ta kamar so miliyan 70. To so 70, to ba miliyan 70, so 70, saboda ka saba da ita. Wani za ga duk maganar shi so kaza, a maybe kaza, yana sai ya maimaita wannan kalman da inda ya dace da inda bai dace ba. To kai ƙoƙari abin da zaka faɗa ya zama to kana faɗan shi daidai, sannan kai ya zama to akwai kalman da ta makale maka. Kai ƙoƙari kar masu kallo su gane cewa wane fa akwai wata kalma da yake yawan faɗa. An gane? Daga cikin abubuwa masu muhimmanci shine as-saut. Sautinka. Ya kamata sautin mutum ya kasance a cikin studio. Akwai inda ya kamata in ɗaga sauti, akwai inda ya kamata in saukar da sauti. So amma shi ma ya kamata ya zamanto ka yi shi cikin natsuwa da kuma cikin hankali. Akwai wani da ke da shi ma yake gabatar da shiri a Africa TV 2 na Swahiliya. Daga cikin matsalolin da masu kallo suka turo cewa shi wannan mutumin yana tasar musu da yara a bacci. Idan yara suna bacci, mutumin yana farkar da yaransa a cikin bacci. Saboda yadda yake shi ne, idan ya zo mutum misali zai dinga magana hankali haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ji ba a ji da kyau, sai mutane su ƙura volume ɗinsu saboda su dinga ji abin da yake faɗa. Can kawai ba wani introduction, kawai zai kaza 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 kaza. To in kan ma yara suna bacci a wajen, sai a firgita su. So haka ya kamata maganan ka, sautin ka ya zama to akwai inda zaka ɗaga shi, sannan kuma ɗaga a hankali, akwai inda zaka yi sama zaka sako da shi, akwai inda zaka zama to da shilo. Duk da ba sai ba za ka yi da zaka gajiyar da masu editing ba, ya zama to sun wahala wajen sautin ka. Misali akwai inda zaka yi saboda mutane su farka, in ma mutane misali sun fara jin bacci ne, ka warware su da yanayin muryanka da yadda ya kamata ka ɗaga sautinka. Misali kana magana ne, misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura sahabbansa suka je garuruwa daban-daban domin su kira mutane zuwa ga bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sahabbai sun tafi domin su isar da saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike su da shi, suka gabatar wajen mutane, suka kira su domin a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, domin a yi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Wanda ya ansa wannan saƙon, Allah zai sa shi a gidan aljanna. Wanda kuma ba ansa ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya tattala mishi wutan jahannama wanda za a sa shi a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a gidan aljanna da rahamansa. Saboda haka masu kallo, haka ya kamata mutane su kasance, su yi koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su yi koyi da kaza da kaza da kaza. To haka ya kamata saƙon ka idan kasancewa. Inda ya kamata a ɗan ɗaga murya sai ka ɗaga, inda ya kamata a maida murya normal sound ɗinka ko normal voice ɗinka sai ya kasance haka insha Allah. Abu na gaba shine kun mutahammisan. Kar ka zo very cool, mutane su ji cewa wannan ma ba shi da lafiya, ko corona ne ya kama shi ma, ko gaba ɗaya ba a ma gane maka. Ka zo cikin studio jikinka ya yi sanyi da sauransu, ba a haka. Mai kallo yana buɗe gidan talabijin ɗin shi ya tabbatar cewa wannan fa ya zo da saƙo kuma da zafin shi ya zo. Yadda ka fara shiri, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, usalli wa usallimu ala kaza, haka ka fara.
Shi sa ake so kalmomin zaka faɗa na farko ya zamanto akwai wani tadaffuk, akwai wani ɗan wani sauri kaɗan. Ka gane, ba sauri mai yawa ba, amma akwai wani ɗan wani speed kaɗan da zaka ɗan ƙara. Akwai wani additional speed da zaka sa ma maganarka a farkon yadda zaka fara gabatar da shiri. Yanzu normal magana misali, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. So a TV ba haka zaka yi ba. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Speed din kaɗan ne ka ƙara, to zai ƙara ma mai kallo natsuwa, zai sa ya zamanto yana tare da kai, zai ƙara mishi ainihin kasancewa tare da kai. Abu na gaba shine al-mazhar al-khariji. Idan zaka fito a gidan rediyo ne, to ba matsala, ka sa duk kayan da ka ga dama, ba wanda yake ganin ka. Amma idan zaka fito a gaban mutane ko zaka fito a gidan talabijin, to ya kamata kayan da zaka sa ya zamanto shi ma yana da wani sako. Ka sa kaya masu kyau da mutane za su hankalin su ya kwanta, su ji cewa a'a, suna kallon mutumin nan tsaf tsaf, ba kayan ka duk sun yi datti ba misali, baka goge da kyau ba, baka sa kaya mai kyau ba. So duk wannan abu ya kamata mutum ya kiyaye su. Zaka fito a gaban mutane, sawa a gidan talabijin ne ko kuma a gaban mutane a makaranta, a ko ina, tabbatar cewa ranar kayanka ka goge su, ka wanke kayanka, ka fito tsaf tsaf, ba wata matsala. Domin yana cikin abubuwan da za su ƙara maka confidence, ka san cewa alhamdulillah kayana ba abin da ya same su, tsaf tsaf suke. So wannan shi ma zai ƙara maka confidence wajen gabatar da saƙon. Da cikin abubuwan da masu muhimmanci shine ya zamanto kana da saurin, ko kuma ya zamanto kullum kana da plan B, ko kuma kana shirye da duk wani abu zai iya tasowa. Mun yi wannan magana a baya. Duk wani abu zai iya taso maka a cikin studio, ya zamanto kana da ansan shi, ko kuma ka yi shirin yadda abin zai kasance. Yanzu misali, wata rana ana gabatar da wani shiri, sai wani malami a cikin wannan shirin, ana cikin shirin, sai sauro kawai taso a cikin studio. Live program ne, duniya kowa na kallo a take a wannan lokacin. Kawai sai malami ya ɗauki hannun shi kawai ya buge sauran a cikin program. Kuma ba wai recording ake bari a je a editing a ɗan yanki a haɗa. Live ne ake, duniya suna gani a wannan lokacin. To me ya kamata presenter ya yi a irin wannan yanayin misali? Ai bai kamata a ce misali an kashe sauro a cikin studio ko an kashe kuda ba. So me ya kamata presenter ya yi a wannan lokacin? Saboda kar masu kallo su cewa an yi wani abu da bai dace ba, su cewa kai abin da aka yi ma ya dai ya kamata yi. Na'am? Ya ce ku yi haƙuri kenan, ya ɗauki rigar laifi ya fama kanshi kenan. A ya riga abin ya faru ne. Ma mai abin nan bakon shiri ne ya kashe sauro. Ke ne presenter, me ya kamata ki ce masu kallo? Ta ce sai kawo maganin zai ɗauki hankalin mutane daga wannan abu, amma ai sun gani ba wani abu zai ɗauki hankalin su a kai. Na'am. Na'am? Wai sai ya ce kai ka kusan halin garin namu akwai sauro da sauransu. Kenan ka wanda bai ma bai gani ba ka faɗa mishi. Na'am. Ya ce za ka kawo magana za ta dace da wannan abun ne. So kusan da abin da aka faɗa daidai ne. Za ka kawo wani abu zai ɗauki hankalin mutane, ka canja musu wani tunani, ko kai amfani da wannan abun ya zamanto shi ma wani abu ne na ɗan ban dariya ko kuma na ɗan raha misali. So abin za ka yi kenan. Saboda kakka bari mai kallo ya ɗauka cewa fa an yi wani gagarumin mistake, an yi wani kuskure a gidan Africa TV maran nan wani ya kashe sauro a ciki. A'a, a zuciyar shi zai cewa ba wani laifi aka yi ba, saboda yadda ka mai da abun cikin wasa misali, ka ɗan yi murmushi a haka za shi kenan aka wuce wannan abun. An gane? So kullum a cikin studio abubuwa da yawa za su iya faruwa maka. Kana cikin program, subhanallah, kana cikin program wani lokaci kuda zai iya zuwa ya tsaya hancinka, kuma kai ake nunowa a lokacin. Ya za ka yi? Sai ka buge ka haka ko ka yi ta haka da hannu, ba haka za ka yi ba, ya za ka yi? Eh? Sai ka basar? Kuda? Yana maka ciwo kana jin. Na'am. Eh? Ashe ba kudan ba kenan. Wai sai ka dan motsa kaɗan. Ai ko wani lokaci da kuda ko ka ɗan yi motsi ba abin zai yi.
Sai kai abin da zai za ka taɓa hanci.
Yawwa, ya ce sai ka ɗan wani abu za ka taɓa hancinka. Masu kallo sun ga kuda hancinka. Kuma kowa a wani lokaci na Allah Allah ka cire ka sa hannu ka buge wannan kudan. To kai ba haka za ka yi ka buge wannan kudan ba, saboda kan ma ka ga ya gane cewa wanda bai gani bai gane cewa kana koran wani abu ne. A take a lokacin misali za ka yi haka. Dole ya tafi ai. Saboda ka zo kusa da shi ya ga alamar cewa za a taɓa shi. Za ka yi gyara madubinka haka. Za ka yi ɗan taɓa hulanka haka misali. To kana cikin program ne sai kuma kanka na ƙaiƙayi kuma gashi ka sa hula. Na'am?
Eh? Ta ce haƙura za ka yi, kanka na ƙaiƙayi fa. To in mata ne ma masu ƙwarƙwata ya kenan? Misali idan mata tana ƙwarƙwata a cikin kanta za ta yi sai ta haƙura? Ta ce su gyara ɗaura kwali ta ƙwarƙwata, in aka gyara ɗaura ɗan kwali yana daina? Na? Sai an daina ne? Allahu akbar, alhamdulillah. Ko an daina ƙwarƙwata yanzu. Tayyib, ya za a yi? Kai yana cikin ƙaiƙayi misali, haka za a yi, za a da kikan ne ko ya za a yi? Ta ce dabara za ka yi, wani dabara za ka yi ana ganin ka? To yadda ake yi jama'a shine duk cikin studio, idan kuka shiga cikin studio za ku ga cewa akwai wani screen a cikin studio, akwai TV da ake kallon duk abin da ake yi. Kun gane? Lokacin da ake nuno ka za ka dinga ganin kanka a cikin wannan TV. Idan baka ake nunawa ba, in baƙonka ake nunawa za ka dinga, shi za a dinga gani a cikin TV. Ka gane? So lokaci za ga muna program za ga ga kofin shayi a gaban mutum, amma har a gama shirin ba za ga ya sha ba ko? To yaushe yake sha? Lokacin da aka ba shi ake nunawa ba, to sai ka ɗauki kofin ka sha. Lokacin da baka ake nunawa ba, sai ka cire hulan ka susa kanka, in ka ɗauko kun ma ka tace, duk abin za ka yi ka tace. An gane? So duk wani abu ya kamata mutum ya san shi, kai zama to misali ka zo saboda misali wani kanka na ƙaiƙayi ko wani abu ka kasa focusing akan abin da kake faɗa. Kana kallon wannan TV ta gefen ido ba tare da ka kalle shi ba, lokacin da ka cewa ba a nuno ka, za ka yi yin wani abu da kake buƙata, a hancinka ne ke ƙaiƙayi, kunnenka ne a ake maka ƙaiƙayi ko wani abu sauransu, earpiece ɗin da aka sa maka ne ya zame ya fitar da sauransu. Duk wannan abubuwan za ka yi amfani da wannan lokacin ka yi bi idnillahi ta'ala. Ana ta nuna mun cewa lokaci ya yi, za mu tsaya nan sai Allah ya kai mu majalisi na gaba, za mu ɗaura. Masu kallon mu duka duka nan lokaci mana halin sa, sai da Allah ya sake tara mu a majalisi na gaba za mu ɗaura. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.